Sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Barkanmu da kasancewa da ku a wani sabon shirin na Duniyar Mu a Yau, wanda yake zo mu kai tsaye daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Bashir Bello Mahmud ke muku marhaban a shirin na yau, kuma na tare da abokin aiki
Bala Nasir. Jama'a, assalamu alaikum.
To, yau muna tare da Dr. Abdulrazak Ibrahim. Barka da shigowa, Dakta.
To, barka ki je mai sauraro, salamu alaikum.
To, ka ce batu zami akan ASUU. Yaya batun yajin aiki?
To, yajin aiki an janye.
To Allah
Ko an jingine, yanzu an dawo ka bakin aiki.
To, masha Allah. To, Allah ya bada sa'a.
Amin.
Kuma Allah ya sa wannan yajin an daina raka shi kenan har abadan abadina. An samu maganin abin.
Za mu so haka ta faru.
Gaskiya ne. To, da wannan batun zamu tattauna, mai sauraro, zamu kalli wato batun kasafin kuɗi ne na bana wanda aka yi hasashe aka kuma mika wa majalisa kana kuma, amma ba wai za mu kalli shi kansa kasafin kuɗin na bana kaɗai ba, a'a, za mu duba wato irin rawar da wancan kasafin kuɗi na bara ya taka da kuma yadda matsayin tattalin arzikin Najeriya yake ciki. Dakta, da kai zan fara, baka dama in ja kalli shi kasafin a shimfiɗe wannan wato hasashe kuke cewa ko na kasafin kuɗin baɗi, amma dai inda dama a cikin shimfiɗar za ka iya shimfiɗo mana da shi kansa kasafin kuɗin na bara da irin rawar da ya taka zuwa yanzu, kana a zo da matsayin tattalin arzikin da muke ciki da kuma iya adadin kuɗin da aka yi hasashen za a kashe a baɗi idan Allah ya kai mu.
To, a mai sauraro, salamu alaikum. Kamar yadda muka saba gani dai, kusan duk ƙarshen shekara shugaban ƙasa yakan gabatar da kasafin kuɗi na shekara mai kamawa. Yanzu ma a wannan shekara ta 2022, shugaban Muhammadu Buhari ya gabatar da kasafin kuɗi da zai gabatar na ƙarshe a matsayin shi na shugaban ƙasar Najeriya, wanda ya gabatar a zauren majalisun tarayya ta wakilai da kuma ta dattawa. Kasafin da ya gabatar, ga duk mai bibiyan al'amura na tattalin arziki zai ce akwai ababai na ban mamaki da dama a ciki. Idan muka duba kasafin da aka gabatar wanda shugaban Muhammadu ya gabatar, Muhammadu Buhari, za mu ce ya gabatar da kasafi na naira tiriliyan 20 da naira biliyan 510. Wannan idan muka duba a wannan shekara da muke ciki, kasafin da aka gabatar gaba ɗaya na naira tiriliyan 17 ne da biliyan 310. Akwai kimanin bambancin kusan tiriliyan 3 da 'yan kai tsakanin kasafin da ya gabata da kuma wannan. Sannan akwai alƙaluma da ake amfani da su, musamman wanda suka shafi harkokin kuɗaɗen da ake sa ran za su shigo, wanda a wancan kasafi na a wannan kasafi da muke kai na shekara ta 2022, an sa cewa kuɗin mai zai tashi a dala 73 dukkan ganga ɗaya. Sannan kuma an sa ran za a rinka fitar da gangan mai miliyan 1.600 a dukkan rana. Wanda shi kuma a wannan sabon kasafi da aka yi na shekara ta 2023, sai tare da cewa a yanzu farashin man nan ya haura wancan da aka sa a cikin kasafi, amma abinda aka sa a kasafin kuɗi, saboda akwai yiwuwar ko farashin zai yiwu ƙasa, tare da cewa yanzu irin matakan da muka ga cewa OPEC plus, ma'ana ƙungiyar ƙasashe masu arzikin man fetur da suke fitar da mai da kuma ƙawayen su ma wanda ba sa cikin ƙungiyar amma yanzu suna yin tafiya ɗaya, irin su Rasha da makamantansu, sun fara ɗaukan matakan na su ga cewa wannan farashi na mai bai sauko ba kamar yadda a ƙasar Amurka da kuma ƙasashen Turai suke da muradin su ga hakan. Saboda su suna ta ɗaukan matakan da farashin zai sauko, su ma kuma a nasu matakin suna ɗaukan matakan da farashin zai ci gaba da hawa ko dai ya tsaya a kimanin dala 100 dukkanin ganga. Wannan ta sa suka yi taro a baya-bayan nan ma suka rage adadin man da suke fitarwa da kimanin ganga miliyan 2 a dukkan rana. To, a dala 73, sannan kuma za a rinka fitar da mai kimanin ganga miliyan 1.600. Amma yanzu a sabon kasafin nan sai aka sa dala 70 dukkan abin nan ganga ɗaya ta mai. Sannan kuma za a rinka fitar da kimanin ganga miliyan 1.690, ma'ana an ƙara 90, tare da cewa a yanzu abin da ake fitarwa baya wuce miliyan 1 zuwa da 200,000 zuwa 300,000 a baya-bayan nan. Idan muka duba kuma kamar a zangon farko abin da ake fitarwa shi kuma ya kai ganga miliyan 1 da 300,000 da 430,000. To abin dubawa shine hasashen idan muka duba guda biyu a wannan kasafin kuɗi da muke ciki, gwamnati ta sa ran za a samu naira tiriliyan 9 da biliyan 970, kimanin kusan naira tiriliyan 10 ta sa ran za ta samu, amma sai ta yi kasafin tiriliyan 17. Yanzu shi kuma a kasafin kuɗi ne kamawa, gwamnati ta sa ran za ta samu naira tiriliyan 8 da biliyan 460. Ma'ana samun da za a yi a shekara mai kama ya gaza wannan da muke ciki na bana. To amma kuma yawan kuɗin da aka sa za a kashe sai kuma na baɗin ya haura na bana.
To me yasa?
Shine na ce miki ya zo da ababen ban mamaki.
Ko saboda matakan aka ɗauka na su OPEC da suka ɗauka da kuma wasu ƙasashe masu arzikin man fetur, ko kuma iya cewa an ga Najeriya ta fara ɗaukan matakai na yadda wato manta yake zirarewa, anan an fara gano wasu hanyoyin.
kamata yi To ba a ce wannan matakan ba ne. Ai idan wannan matakan toshe hanyoyin zirarewar mai ne, za a sa ran kuɗin da zai shigo zai karu ne, ba zai kuma za a samu kuma ba. Amma ana sa ran kuɗin shigowa zai ragu, amma kuma an ƙara yawan kasafin kuɗin, abinda za a kashe ya ƙaru da kimanin naira tiriliyan 3.
To kana ganin dakta ilimance da wannan formula aka yi amfani ko kuma ce eh?
Shine muke tattauna abin yanzu. Sun sa manyan-manyan ayyuka da za a gabatar zai ragu da kimanin naira tiriliyan 1.5. Amma kuma gudanar da gwamnati da biyan albashi, la'alla saboda ɗan ƙare-ƙaren albashi da aka yi wasu saktoci, shi kuma zai ƙaru da naira tiriliyan 1 da kimanin naira biliyan 400. Saboda haka a sabon wannan kasafin kuɗi da za a yi kuma babu sabon aiki da za a gabatar, sai dai ci gaban ayyukan da ake. To idan ba ka ba za ka yi sabon aiki ba, manyan ayyuka ba za ka yi sabon ko ɗaya ba, me ya janyo kasafin kuɗi har ya ƙaru da kimanin a naira tiriliyan 3? Musamman
Wannan yana cikin muhawarar da majalisar dattijai suka yi a satin da ya gabata.
Na'am.
Cewa kuɗaɗen da ake kashewa na ayyukan yau da kullum, wato na gudanar da harkokin gwamnati, duk da ba sababbin ma'aikata ake ɗauka ba, kuma ba da fansho yana yin baya zuwa yadda ya kamata, ba a biyan fansho yadda ya kamata, amma kuma kuɗaɗen da ake kashewa ɗin sai daɗa hawa suke yi. Misalin abu na za a kashe biliyan 8 ne ko tiriliyan 8 ne wajen recurring
Tiriliyan 8 da biliyan 460.
To su ne suke cewa to wai me yasa haka, ko wannan hujja ce ta sa shi adadin ke karu ko kuma?
Shine akwai wannan, amma shi iya abin da muka ce zai karu ai da tiriliyan 1 ne da biliyan 400, amma kasafin ya karu da sama da tiriliyan 3. Kaga kenan ba iya wannan ba ne ba.
Ba kalli da haɗin zaɓe ba, tun da yake su 'yan siyasa ne, ga batun za a shiga siyasa kuma wata za a
Kwai to akwai za a iya duba hada-hadar zaɓe, amma hada-hadar zaɓe ai ba za ta ci naira tiriliyan 1.5 ba. Ko tunda mun san abin da ake kashewa biliyan 100 ne zuwa 200 da wani abu a zaɓen an muka duba a baya. Ko da za a yi zargin akwai hauhawar farashi a yanzu, la'alla ma iya cewa dai ba zai wuce biliyan 300 ba. Amma kuma ai akwai kayayyakin zaɓe wanda an siye su a wancan lokacin wanda yanzu ba sai an sake siya ba, suna nan zai amfani da su. To duk in ka duba sai ga wannan ƙarin da aka samu aka tafi maganar tiriliyan 20 har da motsi, kuma wannan tiriliyan 20 kafin su ma majalisa su nasu ƙare-ƙaren ne, dan za su yi tun da duk shekaran an kai suna nasu ƙare-ƙaren, kuma in sun tashi ƙari ba sa ƙarin hanyar samun kuɗin shiga, hanyar ke kashe kuɗi a nan suke yin ƙare-ƙaren su. Saboda haka zai zo ya wuce ma wannan tiriliyan 20 da biliyan 510 da muke magana. To ala ai hayin dai in an duba sai mu ga to mu dawo kan shi wannan kasafin kuɗin da muke ciki, me zuwa kawo yanzu me ya haifar, kuɗaɗen da ake sa ran za a samu shin ma an same su? Idan muka duba misali a zango na farko, watanni 3 na farko da watanni 3 na biyu, zango na biyu, dukansu ba a samu kuɗaɗen da aka sa ran za a samu ba. Ina ga a zango na biyu Iya ƙoƙarin da aka yi, aka samu kimanin kaso 70 cikin 100. An sa ran za a samu naira tiriliyan 4 har da biliyan 400 da yan kai, amma abin da aka iya a samu naira tiriliyan 2 da biliyan 170.
Rabi kenan da wasu 'yan
Kusan kimanin rabin ake magana aka samu, bai ma ƙarasa rabi ba, kaso 47 cikin 100 za a iya cewa an samu. To idan aka tafi a haka, a ce kowace zango wannan kaso 47 aka samu, kenan fa ayyukan da ake sa ran za a yi, to kawai kaso ƙasa da kaso 50 cikin 100 nasu za a iya samarwa. Ba ƙasa da kaso 50 cikin 100.
Rabi na abin da aka yi hasashen.
Yawwa, to ko menene dalilin da yasa aka samu wannan na ƙasin wajen samun kuɗin shigar?
Shine Me yasa?
Abinda su suka yi jawabi shine an samu koma baya wajen adadin man fetur da aka sa ran za a riƙa fitarwa a kullum. A cikin kasafin an ce za a fitar da man fetur 1.6 million barrels per day. Barar ko ga miliyan 1.600, amma ba a iya fitar da haka. Shine dalilin da suka kawo. To ni kuma da na bibi abin sai na ga ai idan muka tafi da abin da shi kasafin kuɗin ya zo da shi, cewa duk ganga ɗaya akan dala 73, sannan kuma za a dinga fitar da ganga miliyan 1.600, kenan a kullum za mu fitar da mai mu siyar, ƙasar Najeriya za ta sai da mai na dala miliyan 116 da dubu ɗari bakwai. Miliyan 116. To mu bar shi cewa ba a samu wannan ganga miliyan 1.600 ba. A cikin document su da suka fitar, ma'ana budget performance da Budget Office of the Federation suka fitar, abinda suka ce abinda aka iya fitarwa idan aka ɗauki tsaka-tsaki, musamman a zango na biyu, ganga miliyan 1.430 a kullum. To amma kuma farashin mai, mutuna fa cewa ya tashi, ya kai har dala 128, 127 na Najeriya. To amma idan ka ɗauki tsaka-tsaki farashi nashi wanda su ma wannan shi suka bada, dala 113 da santi 78 dukkan ganga ɗaya. To idan muka ɗauki wannan tsakatsakin farashi na wannan zango na biyun da kuma tsakatsakin adadin man fetur da ake fitarwa na wannan zango na biyun, ka ce dala 113 da santi 78 sau a ganga miliyan 1.430, shi kuma za a samu naira a kullum za a samu dala a kimanin dala miliyan 162
Kan kowace ganga.
Kan kowace ganga. To idan ku haka ne, kenan ana samun rara ta kimanin dala miliyan 40 da dubu ɗari tara.
Da ba can kuma farashin da aka sa a
A kullum rana?
Eh, tsakanin farashin da suka sa a cikin kasafin kuɗi a kullum, farashin dala 73 ganga 1.6 miliyan, za mu samu naira miliyan 116. Amma idan muka yi amfani da abin da yake a ƙasa, cewa abin da ake fitarwa ɗari da miliyan 1.430, amma a kan tsakatsakin farashi na dala 113 da santi 78, shi kuma za a rinka samar da dala 162 har da ma 700,000.
Haka.
Kenan ya kamata a ce ba koma baya aka samu ba, a rara aka samu ta dala miliyan 45 da dubu ɗari tara a kullum.
A kowace rana.
Wanda ya kai kimanin naira biliyan 20 a kullum. Wannan rara ya kamata a ce gwamnati ta zo mana da magana an samu rara. Shi yasa dukkan ƙasar da ka sani da take fitar da mai a wannan lokacin rara suke samu. Amma sai a Najeriya aka ce na kasu ma ake samu, kuma bai ake samu.
To baka jin ɗaukar kuɗin da ake ana wannan abin da suke kira subsidy, wato tallafin man fetur da suke magana, wanda a rana suka ce suna kashe biliyoyin naira wajen cike wannan gibi na
tallafin man fetur.
Tallafin man fetur.
To Na ji daɗin wannan tambayar da kai.
duk da ba su bayanin ba.
A wannan kasafin da aka yi na shekara ta 2022, abin da aka sa za a yi kasafi naira tiriliyan 4 ne a shekara gaba ɗaya. Amma daga watan Janairu zuwa watan Jun na wannan shekara, watanni 6 na farko, NNPC ta sai da mai kamar yadda NBS ta rawaito Kamfanin da abin nan cibiyar da suke fitar da ƙididdiga ta ƙasa, an sai da mai na naira tiriliyan 11 da biliyan 500, naira tiriliyan 11 da rabi man da suka siyar.
Kaga an samu.
Kuma na shekara gaba ɗaya ma subsidy da kake magana ko a menene su za mu ce Tallafin man fetur, shi gaba ɗaya tiriliyan 4 ne.
Tallafin.
Ko da ka cire tiriliyan 4 daga cikin wannan kuɗin, akwai ana sa ran akwai rarar kimanin tiriliyan 7 da rabi. Amma a wata 8 nan, a wata 6, watanni 6 nan, NNPC ba sa iya mara mitin komai, ba sa iya ba da ko kwabo ga asusun ƙasa wanda ake raba kuɗi tsakanin gwamnatin tarayya, gwamnatocin jihohi da kuma na ƙananan hukumomi. To a nan shine tambayoyin ciki: ina kuɗin NNPC yake tafiya? Me yasa za a zo a cewa 'yan Najeriya an samu koma baya a kuɗin shiga, maimakon tiriliyan 4 da biliyan 680 a ce tiriliyan 2 da biliyan 170 kawai aka samu? Wannan fa ina ma maganar kuɗin da aka sa ran za a samu daga man fetur.
Man fetur ne.
Eh, shine ja wannan bayan. Wanda kuma in aka duba a zahiri kamata ya ce rara ƙasar nan ta fitar, ba koma baya aka samu ba.
To mu duba wasu ɓangarorin, Dokta. Akwai iskar gas, akwai shi ita hukumar tattara haraji ta ƙasa, akwai wannan hukumar jiragen ruwa ta ƙasa, akwai ta hukumar kwastam. Wurare ne da suke fitar da zunzurutun kuɗi suna sawa a asusun tarayya. Ba ma jin ana maganar irin waɗannan kuɗaɗen. NLNG ma ba za ka taɓa jin komai daga wannan ɓangaren ba. Shin me ake yi a nan wajen ne? Kuɗaɗen da suke shigowa ta nan gurin, me yake faruwa da su ne? Ba a jin motsinsu a cikin kasafin kuɗi, kullum sai dai ka ji shiru.
Su NLG, kuɗaɗen gas da can ana haɗa su ne tare da na man fetur. A haka suke ba da bayanan. To yanzu kuma da na man fetur ɗin ya dakata, kusan sai suka dakata gaba ɗaya. Wanda shi ma wannan wata tambaye ce cewa to yanzu NNPC, tunda duk ita take ba da wannan kuɗaɗen ga asusun tarayya, shi ma menene bayanin da yake kan shi? Maganar haraji kamar kwastan da makamantan su, wannan akalla za ka iya cewa ma suna ƙoƙari, saboda me? Su suke tattara kuɗaɗen da ake raba duk wata ake ci gaba da gudanar da ƙasar. La'alla da ba dan suna ƙoƙarin da za su iya haɗa kuɗin ma da za a raba a ci gaba da biyan albashi da gudanar da ƙasar, idan da kamar da ne da ƙasar ta dogara da abin da ake samu daga NNPC, to da komai ya tsaya cak. To amma dan ƙoƙarin da suke kuma, in baka manta ba, akwai kare-kare da aka yi na haraje-haraje tun daga nasu misali VAT da kuma shigo da musamman kamar motoci da makamantansu.
VAT.
Wannan ya sa duk harajin ya karu, tare da cewa akwai kuma ɓangaren haraje-harajen da su kuma koma baya aka samu. Tunda akwai exemption da suka yi, ma'ana wasu ƙananan masana'antu da ba su kai wani kadami ba wanda aka ce su an ɗauke musu biyan haraje-haraje, musamman a finance bill da aka yi sa na shekara ta 2022. Saboda haka akwai koma baya wanda wannan ma mu kanmu ya taɓa mu. Shekarar ta gabata abin da aka sa zan samu a harkar TETFund, kuɗi da ake ba da da ake kiran shi haraji na ilimi da kamfanin suke biya, a biliyan 290 a shekara ta 2022 da muke ciki. Amma yanzu a shekara ta 2023 abin da aka sa ran za a iya samu biliyan 235, saboda me? Wasu ƙananan masana'antun duk an zare su daga biyan wannan kuɗin. Wannan ya kawo koma baya a kuɗin da za a samu wajen gudanar da TETFund. To amma duk da haka, saboda ƙare-ƙaren da suka yi ya janyo dai za ka ga daga kamar a ce a wata ana raba daga irin za ka iya cewa biliyan 600 da wani abu zuwa biliyan 900 da wani abu a kusan wannan watannin 8 a nan wajen ake daga biliyan 600 zuwa biliyan 900 da yan kai. Haka ake samu a wata ake raba. Eh, watan da ya gabata an je mana, ba wannan wanda ya gabata ba, wata na biyu da ya wuce, July, an je tara har da yan kai da 50 da wani abu ma. To kuma wannan duk yana fitowa ne daga dai wa'annan haraje-harajen da ake da su. Kusan yanzu suke riƙe da ƙasar.
To wannan maganar da ka yi ta zare kamfanin iskar gas na ƙasa, Wanda mun san yarjejeniya da yawa ta sa wannan gas da ake cirewa, kusan a ce Najeriya ba riba take ci ba a wannan harkar. Ana kwashe gas ɗin nan ana fita da shi waje ne, kuɗaɗen kuma ba a sanin yadda suke abin nan. Ko da yake dai dama kamar kashi maraba watakila aka yi a lokacin yarjejeniyar da manyan kamfanonin mai na duniya irin su Shell, su wannan F su waye wanda dai suke ciki ɗin nan.
Dokar da ya kai musu talla mana.
To ai ba talla ba ne. Ita kanta NNPC yanzu sabuwar dokar man fetur ta ƙasa ta ɗauke masa wannan nauyi na zuba kuɗaɗe a asusun ƙasa, a asusun tarayya. To ina kenan aka dosa? Gashi ba nan kuma har yanzu da kuɗin fetur aka yi magana kasafin kuɗin nan, an kimanta abin da za a sai da gangar fetur a kan kowace ganga, kuma akan haka aka kimanta budget.
No.
Amma kuma kamfanin NNPC yanzu ya zama kamfani mai zaman kansa, gwamnati tana da share, wasu su ma suna da share a ciki. Ba za a iya wannan yadda ake yin faɗan 'ya'yan kaɗan ba irin na da.
To wato ba a kai ga ma ai sai da shiyoyi ga al'umma ba tukuna, kamar yadda suka faɗa dama sai suka sai bayan wata 6 za a fara sai da shiya. A yanzu har a yanzu yana nan a na gwamnatin tarayya ko kuwa na gwamnatin na ƙasa kai, yana nan a matsayin na ƙasa ne, dukkan al'umma ƙasa ya kamar yadda suka faɗa suna da ruwa da tsaki a ciki.
Na'am.
Ba kai ga sai da shiya ba, ita ma shiyar an zo sai da kuma za a saida ne ga majority, za a saida ga 'yan ƙasa.
Na'am.
Kasancewar ya koma kamfani mai zaman kanshi.
Haka.
Yanzu dama 'yan Najeriya za su daina tunanin ya sai da mai ya kawo kuɗi ya ce gashi. Abin da ake sauraro daga kamfani in kana da shi riba ce zai rinka remitin, ba uwa kuɗi ba.
Haka.
To amma ribar ma har yanzu ai ba mu ji sun ce abin da suka fitar, alƙalman da suka fitar na shekarar ta gabata ne, shekara ta 2021, wanda an ban manta ba sun samu riba ta kusan dubu biliyan 600 da wani abu ko da 50 ne, na manta fika ɗin, amma biliyan 600 da wani abu ribar na shekarar ta gabata kenan.
Na'am.
Amma a wannan shekarar ba su fito da magana riba ba. Kuma da yawa idan kamfani ne ai riba ma sai a ƙarshen shekara yake fito da wannan bayanan. So saboda haka still akwai buƙatar a yi fa tsare-tsaren da idan dai ba ana so a ce kwata-kwata an cire NNPC daga ba da gudunmuwar shi daga zuwa asusun ƙasa ba, to ka gani ba za a ce za a rinka jira ba sai a shekara zai rinka ɗauko abin da ya samu riba ya ba da. Kuma sannan shi ba wani abu yake sarrafawa ba ya sayar, a'a mai yake ibuwa, wannan kuma na ƙasa ne ake ibuwa a saida.
To amma kar ka manta kwanan nan ya bayyana cewa ya sayi hannun jarin kamfanin Oando na Najeriya da wasu ƙasashe ma gaba ɗaya.
Ga shi na ma duk duk gashi na ma sun caccanja logo da kuma fenti da kuma duk sun sa na NNPC.
Su logo ɗin su yawwa. To wannan ai su ma kuɗi za su kawo tunda sun shiga cikin harkar sai da mai kai tsaye ga mabukata kenan ku.
Sun shiga ciki.
Da downstream da kuma midstream.
Dama suna ciki, sun daɗa faɗaɗawa ne. Ai dama NNPC ai suna da gidajen mai nashi.
Na gidajen.
Eh to kawai faɗaɗawa ne suka daɗa yi.
Na'am.
Amma kowannen ɗin yanzu an shawarce ka sanda za a siya Oando?
Ko ɗaya.
To ai cewa aka yi duk ɗan Najeriya yana da stake, yana da share a wannan kamfani.
To amma
Dawa dawa aka yi shawara za a siya wani kamfani a faɗaɗa, nawa aka siya? Ta yaya aka biya kuɗin? Ta ina aka samu kuɗin da aka biya? Da wa aka yi wannan shawarwarin?
Ya aka yi aka biya?
Na'am.
Kuma da su shi kamfanin ya isa ya wakilci duk 'yan Najeriya akwai ban san.
Bai zai wakilci ɗin Najeriya ba. Idan sun ce kuma muna da wakilai, to da majalisar wakilan suka zauna, su waje membobin majalisar wakilai suka wakilci mutanen Najeriya gaba ɗaya aka yi wannan harkan. Ni dai har yanzu bani da cikakken bayani akan wannan abu. So kuma idan har an ce kamfani ne da mutane na yan ƙasa ne, ya kamata a ce duk wannan abubuwan an yi shi kowa ya san me aka yi.
Na'am.
Ba wai shi su shugabannin gudanarwa kawai su je su rinka yin abin da suka yi ganin shi ne daidai, sannan kawai sai dai su zo su yi reporting su gaya al'umma cewa ga abin da aka yi.
Na'am.
Ina ga wannan ba zai haifo da ƙasar nan, musamman da ake zargin ana yin abubuwa da dama wanda ba daidai ba.
Eh. To mu duba wannan lamari na buɗe shi wannan kamfani na mai na ƙasa.
Yadda aka fito da sabuwar dokar man fetur ta ƙasa, yanzu an samu gurbi uku: upstream, midstream da downstream. Da biyu, kashi biyu muke da shi. Menene manufar wannan, kuma me za ta haifar, duk da dai man fetur ɗin nan?
Ai maganar ƙasashe ukun nan kamar ta ɗan jima. Akwai, in an ce upstream, ana maganar ɓangaren masu haƙo shi, manyan kamfanin da suke haƙo man, masu sarrafa shi kenan. Sannan kuma akwai downstream, ma'ana ƙasa, shine nan mu zai zaka je gidan mai ka siya ka yi amfani da shi kai tsaye, ko a generator ne ko a babur ko a mota da makamantansu. Sannan kuma akwai na tsaka-tsaki, su ne wanda suke dealers, wanda suke tsakanin masu fitar da man fetur ko masu zuwa su siyo tatacce a wata ƙasa su kawo muna. So zamun ya kasu wannan kashi uku. Sannan kuma haka ake gudanar da matsaloli abin nan tsarin. Sai dai ita yanzu kaga kenan NNPC ta shiga duka guda uku, kowace ta shiga guda biyu, tana cikin midstream kuma tana cikin downstream, tunda har ta zama retail, tana da retail, abin nan, masu sayarwa ga wanda suke amfani da shi kai tsaye, tana da gidajen mai. Abinda ba mu ji sun fara yi ba, su fara zuwa suna haƙo mai da kansu. Har yanzu wannan suna shiga abin da ake cewa joint venture, ma'ana suna shiga yarjejeniya da manyan kamfanonuka da suke da kayayyakin aiki da suke iya zuwa su gano cewa akwai mai a nan wajen, kuma su haƙo shi su fito da shi, da kuma hamma masu tace shi duka. Wannan har yanzu gwamnati kaga da ko NNPC tana da kamfanin ko tana da masana'antun da take tace shi, wanda a yanzu muna cewa duka hudun ba sa aiki.
Ba sa aiki.
Abin da ake tunani, idan sabuwar da aka gina ɗin nan da ake cewa ta Dangote ta fara aiki, la'alla a fara kaiwa ana yin tace shi a nan wajen. Wannan zai taimaka wajen rage buƙatar dala da za a kai waje a tace, sannan kuma zai taimaka wajen rage transportation cost, ma'ana kuɗin jigila da za a ɗauko shi tatacce daga wata ƙasa a kawo shi Najeriya. Yanzu tunda a cikin ƙasar aka tace, muna sa ran za a samu wannan sauƙin.
Kamar kana ganin shi kamfanin Dangote idan ya fara aiki zai kawo kamar kashi na wani man fetur da ake amfani da shi a ƙasar Najeriya?
A zai, idan man fetur ɗin da muke amfani da shi a Najeriya, zai iya samar da shi gaba ɗaya. In dai tataccen mai ne da muke buƙata a Najeriya ba, wannan kamfanin zai iya samar da shi.
Gaba ɗaya. Gaba ɗaya. To mu da batun kasafin kuɗin nan na bana.
Dama a ciki muke.
Mun mu ƙara dawowa alal misali, tunda ai yanzu tafi kan abubuwan da za su samar da kuɗaɗen kasafin. Kana ganin wasu na ƙorafi kan cewa kullum kasafin kuɗi ana ɗora shi ne akan abin da ya shafi man fetur, arzikin man fetur. Bayan Najeriya kuma tana da hanyoyi da dama wanda ake ganin idan aka kalli ma aka yi abin da ka faɗa a baya cewa ai ko su alal misali hukumar ƙasar da sauran hukumomi suna da rawar takawa, domin su suke samar da kuɗaɗen ma da ake biyan albashi. Kuma ita NNPC ta kai wasu watanni ma bata kawo wa alal misali a zuciyar ƙasa wasu maƙudan kuɗaɗe ba. Me yasa har yau har gobe idan za a yi kasafin kuɗi a Najeriya ake ɗora shi ka cokan kan arzikin man fetur, yawanci shine yake ɗaukan kaso mafi tsoka?
Eh, abu da dalilin da yasa ake wannan, yana da tasiri har yanzu mai akan tattalin arzikin Najeriya. Har yanzu sama da kaso 70 na kuɗin shiga da ake samu daga ƙasashen ƙetare zuwa cikin Najeriya daga man fetur ne. Man fetur da za a saida shi yake shigo mana da kuɗin ƙasashen ƙetare kimanin kaso 77 da 8 har da 9 ma, ko a wannan shekarar a cikin zango na ɗaya zuwa na biyu abin da ya faru kenan. Abu na biyu kuma, ta nan ne ake samu kuɗaɗen waje, musamman dala, wanda yawan dalar da aka samu yana taimaka wajen ƙarfafa na naira da muke da ita a ƙasa. Idan dalar da ta shigo ta yi kaɗan, yana janyo kariya ko tawaya na daraja na naira a cikin ƙasa. Saboda haka shi yasa har yanzu ake ga cewa suna mai da hankali akan maganar farashin dala da kuma adadin gaggaman fetur da za a fitar. Kuma kamar yadda na faɗa, a yanzu din ai in ban da dai mu a nan ba a fitowa a gaya mutane gaskiyar abubuwan da aka yi, sannan kuma akwai zargi na cewa har yanzu akwai leakages, ma'ana kuɗaɗen nan suna zaizayewa ta wasu hanyoyi. Bai kamata a ce a wannan yanayin da muke ciki ba a duniya, duk ƙasar da take da mai suna murna, suna cikin kuɗi kace-kace, har ƙasar Rasha ma da ake ganin duk an zuba mata takunkumin duniyar nan, amma kuma kuɗi take samu.
Saboda mai yanayin da ake ciki, amma mu a Najeriya ana kukan koma baya.
Dakta, ku ne masu bincike, ya kamata tun da ka faɗi maganin nan kanana ta tun a farkon bayani, kuma yanzu ka ƙara faɗa. Ina ganin ya kamata alal misali zuwa yanzu a ga alal misali ko masu bincike kun gano hanyoyin da alal misali kuɗaɗen nan suke zirarewa, tunda kuɗin nan ana fita dai da man fetur ɗin nan, ba a fita da shi ba, duk da cewa bai kai adadin yawan wanda ya kamata a fita da shi daga ƙasa daga Najeriya ba. Amma yanzu an samu hanyoyi ma da dama da suke ta bayyana yanda shi man fetur ɗin nan yake zirarewa. Gwamnati an ga ta ɗauki matakai sosai sosai masu tsauri, ta ma shigo da wasu wanda ake ganin kamar wato da su ake yin fasa ƙaurin ko ana amfani da yaran su, kuma sun zo da bayanai wanda suke masu gamsuwa ne. A binciken ku na masu tattalin arziki, ku gano yadda ake kuɗaɗen nan suke zirarewa, ko kuma gwamnati ba ta yi wani yunƙuri a wannan ɓangaren ba?
Wato kisa irin wannan abubuwa da ake a cikin ma'aikatu, bincike ba na kai tsaye da ake baya iya gano su, sai an yi amfani da abin da ake kira forensic audit.
To,
Sai an yi bincike irin na zamani da kuma kayayyakin aiki na zamani ake iya gano su. Amma dai abin da muke iya ganowa shine kuɗaɗen da ya kamata a ce an tara kaza ne, ya kuka ci kaza. Misali yanzu na lissafa miki, ya kamata a ce a zango na biyu a kullum ana samun rarar dala miliyan 45,900,000, amma sun zo sun ce koma baya aka samu. Amma dai na gano cewa ya kamata a ce ga rarar da ake samu. To masu forensic audit yanzu su ne aikin su su je su bincika su ga cewa ga zaki akwai magana da sarki mai murabus yayi shekaran jiya a Kaduna. Cewa duk shugaban ƙasar da yake so yayi aiki ya kuma gano matsalar na ƙasar nan, sai ya tabbatar da sai ya sa NNPC sun zo mai da bayanai dalla-dalla na duk dala ɗaya da suka kashe a tallafi, su nuna cewa ga su nuna inda ta fita da inda ta shiga, ga inda ta fita, ga inda ta shiga. Yace kuma mutum yana da kyau a ɗauko bayanai da ake da su na kamfanin insurance, na shigowar jirage da mai da sauransu, a haɗa ga yayi daidai ko bai daidai ba, saboda abubuwan da ake a wajen nan suna da yawa, abubuwan da ake suna da yawa.
To kwanan nan sai aka ce an gano wani bututun mai da ya shekara 9 ana satan mai ta cikinsa. Kwana 4 da suka wuce sai aka ce an gano na biyu. Watakila akwai na uku da na huɗu har na zuwa 15, wataƙila suna nan duka za a kai ga gano su. Wannan mai ne wanda yake fita ba a da alƙalama a kansa, amma ana cewa ana bulbulo da mai ganga miliyan 100,600 a kowace rana. Amma kuma ga waɗancan jirage da suke zuwa suna iyayen man nan su tafi. Idan aka duba aka haɗa wannan adadi na wanda ake sata, wanda cewa za a yi sata ce amma ba sata ba ce, an san wanda suke yin ta, da kuma wannan adadi wadda gwamnati shi kamfanin mai na ƙasa yake bayarwa, wannan man da yake fita daga Najeriya, me yasa ita ƙungiyar OPEC ba ta taɓa murza gashin baki ba kan cewa Najeriya na fitar da adadin da ya wuce kima da aka yanka mata riga fitarwa?
No, ka san ita ƙungiya abin da ya dame ta, official figure da suka baku, kada ku zarta. Idan Najeriya an ce tafi da miliyan 1,700,000, to kada tafi da miliyan 2 ko miliyan 1,800,000 a kullum.
Amma ta fitar da miliyan 1?
In ta fitar da miliyan 1, wannan gazawar ƙasa ce, ba za ta samu asara ta ce. Sannan kuma zai ma taimaka wa ƙungiyar wajen farashi ma ya tsaya ko kuma ya karu, farashi ba zai sauko ba, saboda me? An samu, za a samu karanci a kasuwa. Maimakon ka fito da miliyan 2 ka fito da miliyan 1, to za ka dan janyo a samu karanci, man ma zai ƙara daraja ne a kasuwar duniya. Su kuma abin da suka buƙata mambobin da suke cikin OPEC, a yi man nan ya yi daraja, ba farashin shi ya rinka, saboda mai a yan shekarun bayan nan da suka gabata, sanda farashin ya ruguzo zuwa dala 20 da wani abu, kowa ya ɗanɗana kuɗin shi a ƙasashen da suke fitar da mai, su ba su da sha'awar a ƙara komawa gidan jiya. Saboda haka yanzu ga duk lokacin da suka gama ya fara ƙasa, za su kirawo su tattauna har da wanda ba 'yan ƙungiyar ba amma ƙawayen ƙungiyar ne, a san yadda za a yi a ga cewa farashin bai ci gaba da yin ƙasa ba ko kuma ya ɗan daga. Kuma wannan satan man, duk lokacin da mai yayi tsada a kasuwar duniya, a lokacin ma ake fin satar dama. Sanda yayi ƙasa, farashin shi ya ƙasa, ba kuɗi da yawa ake samu ba, Sata raguwa take. Amma duk lokacin da farashi ya ɗaga, irin ƙasashe irin su Najeriya, su Mexico, don namu ma mai sauƙi ne akan abin da ke faruwa a Mexico. Duk ƙasar da bata tashi tsaye ba, tabbar cewa ana yin wannan abin a ƙasarta, dama idan aka ce mai ya tashi to kuma gaba ɗaya rudugu za a yi kan shi. To amma abin da zai baka mamaki shine yanzu an yi maganar an samu an ga kafar da kimanin, tunda da kafin a fara wannan abin sun ce ana satar kimanin ganga 400,000 a kullum a Najeriya, ganga 400,000. A kwana-kwanan nan sun ce an gano an toshe inda ake satar ganga 100,000.
To ga saura dubu
Kafin ma a samu wannan sabon da kake magana.
Na kwana 4
To yawwa, to ya kamata nan da ƙarshen wata mu ji sun fito sun ce mana yanzu man da ake sata ya da ganga 200,000 da kaza, mu ji cewa ya ragu. Amma kakka yi mamaki yanzu nan da ƙarshen shekara ko idan aka zo a aiwatar da kasafa kuɗi, sai ka ji an ƙara ma magana dai ana satar ganga 400,000.
400,000.
Yanzu nan wannan bayanan da kaga ana sai ana an gano kaza, an gano kaza, wa aka kama? Waye responsible for wannan abu? Wa aka hukunta? Babu wannan magana. Amma saboda an ware makudan kuɗaɗe, an ce an ba wa Tamfolo ya kula da wa'innan bututu na mai, a hana wannan satar ko a rage ta. 'Yan ƙasa sun yi shaya za a ɗau kuɗi maƙudai a bawa, dole a nuna ma cewa yana aiki. A fara nuno irin wannan abun a ce a eh gare da aka ba su suna aiki.
Kana nufin ka ce propaganda ce?
Propaganda ce mana. Bari a kwana biyu ki gani.
Ah, shi Jirgin ruwan da ke
Bari a kwana biyu, bari a kwana biyu ki gani. Ai dole ne su yi wannan abin dan a ce mai eh ba banza ba ka ɗauki wannan kuɗin aka ba su, aikin suke yi.
Jirgin ruwan da ya zo yake ɗiba wannan ganga 100,000 ɗin, ai ƙone shi aka yi.
To a kama shi a tace man mana, a amfani da man, a kuma kama wanda suka zo da abu, amma sai aka ce an kunna mai wuta.
An kunna masa wuta, an An ƙone duk wata shaida da ke ciki.
Haka dama haka shi ne. Saboda Allah.
To yana ganin ai da yake ƙasar aiki ne ba ba masu yi ba, sai ka ba wa'inda dama su hakan suka kware a kai a iya ganin irin wa'annan al'amura. Kuma a yi cewa dai alal misali in an kona wannan, ai kaga nan gaba gobe ai ba za su ƙara ɗaukan wannan ganga 100,000 ba.
Ba haka
A in ba a kamo wanda suke ba, kin ga dai masu jan mai ganga 100,000, duk mai sata shi yau kullum yana sata wannan ba ƙaramin mai kuɗi ba ne. To ba za a ce su ne a cikin jirgin ba masu wannan aiki, wataƙila yaran su ne a cikin jirgin. To su suwaye masu jirgin da ake kaiwa ake
Ina ganin a daka saboda za mu je mu ɗauki wato wasu saƙonni, kana kuma kai ma mu ƙyale ka ka sha ruwa tunda abokin murmun ka bai zo ba, kai kaɗai ne, za mu baka kaɗan huta. Za mu je gurin wato shi Abba Isa Musa yanzu domin ya ɗauka mana saƙonni da ke gaban mu. Amma idan mun dawo akwai wata magana da kai wadda na san duk ɗan Najeriya idan ya ji ta zai ce to wai ya haka aka yau a ragaya. Ka ce kuɗaɗen da ake shigowa da su na ƙasashen waje suna da tasiri wajen ƙarfafa kuɗaɗen mu na ƙasa, amma me yasa duk da fitar ɗin da ake fita da shi da dalolin da suke shigowa Najeriya kullum naira ƙara wato rasa daraja take yi? Amma sai mun daga hutun rabin lokaci gare ka Abba Isa Musa.
Freedom, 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 freedom.
Duniyar mu a yau shiri na Freedom muryar jama'a FM.
To maraban ku masu sauraro, kuna cikin shirin duniyar mu a yau, kuma muna tattaunawa kan kasafin kuɗi na ƙasa, irin wato kuɗaɗen da aka ware da kuma wato shi ma rawar da kasafin kuɗi na bara ya taka. Kuma muna tare da Dr. Abdulrazak Ibrahim Fage wanda ya yi mana fashin baki kan ma adadin kuɗin da aka tanada na kasafin baɗin da kuma wato yadda ake ciki kan ma hanyoyin da wato za a samar da wannan kuɗi. Ina ganin Malam Bara, kafin mu ɗora da Dakta, ya kamata ka fara hanyoyin da za su masu saurara su tafi shirin domin ɗora.
To muna nan kan lambar nan kai tsaye 090212424414961, wato 09024414961, 09024414961. Sai kuma hanyoyinmu na sada zumunta, Facebook, Twitter da kuma Instagram a Freedom Radio Nigeria.
To ina ganin da an guje zamu ta matashiya kan wato batun karyewa da darajar naira.
Na'am.
Kullum abin da yake shafar talaka kai tsaye shine duk sanda aka ce wato kuɗaɗen ƙasa sun darajarsa ta karye, kuma sannan duk yawanci abubuwan da muke amfani da su ko ma dai a ƙasa kake siyan su, za ga ba su taka kara sun karya ba. Fama muke yi da batun hauhawar farashin nan. Mun ma yi shiri na musamman mun tattauna da kai kan matakin yadda hauhawar farashi yake ƙara ta'azzara a Najeriya, kai kwamfiyarin ɗin nake jin ƙasar nan da ƙasar South Africa ne.
Na.
To amma mu dawo batun da kai na cewa duk sanda wato ake sayar da shi man fetur, rawar da yake takawa kaso 70 shine ke kawo kuɗaɗen.
Sama da kaso 70 ma.
Sama ma da kaso 70 kuɗaɗen da ake samu daga ƙasashen ƙetare, kuma kace wannan kuɗaɗe suna taka rawa wajen ɗaga darajar naira. To me za ka ce dangane da yadda kuma darajar naira take ƙara faɗuwa?
To, akwai abu biyu da ya kamata mu sani dangane da darajar kuɗin ƙasa.
To.
Akwai faɗuwar darajar kuɗin ƙasa, akwai karyewar darajar kuɗin ƙasa.
To.
Shi ne a turance muke kira devaluation da kuma depreciation. Devaluation shine karyewar darajar kuɗin ƙasa, shine wanda a gwamnatance za a karya darajar kuɗin ƙasa.
A hukumance.
A hukumance, misali a dala ɗaya naira 100, sai a waye gari sai hukuma ta ce yanzu dala ɗaya naira 120. Wannan a hukumance karyawa aka yi, shi ake kira devaluation. Akwai kuma faɗuwa, shine depreciation. Shi kuma kasuwa, yanayi ne na kasuwa yake sa kuɗin ƙasa ya ƙara daraja ko kwa darajar shi ta samu koma baya, ya samu naƙasu. Shi kuma wannan faɗuwa ne. To a Najeriya duk muna fama da duka biyu.
Subhanallah.
A hukumance gwamnatin Najeriya, idan muka bi kasafin kuɗi shekara bayan shekara, kusan duk shekara sai an karya darajar naira. Yanzu a cikin wannan kasafi da muke ciki na shekara ta 2022, a darajar naira ɗaya ko dala ɗaya shine duk dala Amurka ɗaya an yi kasafi akan naira 410 da kobo 15, shine dala Amurka ɗaya a wannan kasafin kuɗi da muke ciki. Amma ba mu kai ga wuce ba ma. A yanzu haka idan mutum ya shiga feji na CBN zai ga tuntuni ma sai da ya haura naira 422 har aka doshi naira 430 dala ɗaya. So kuma a wannan sabon kasafi da aka yi, gwamnati ta sake karya naira. Yanzu a kasafin kuɗi na shekara ta 2023, naira 435 da kobo 57 shine dala ɗaya.
400?
Da 35 da kobo 57, sama da naira 25 kenan. Ta sake karyewa da sama da naira 25 akan a hukumance, eh, an karya ta.
Ita a hukumance yanzu an karya ta. Saboda kuma ta cigaba da samun wannan faɗuwar kuma.
Za ta ci gaba da samun faɗuwa. Ai da zarar kai kasafin kuɗi ka sa gibi mai yawa a ciki, to tabbas darajar kuɗinka za ta kare. In dai gibi yawa wanda zaka nemo su, tunda bashi zaka siyo, to kuma an san irin matakan da ake, irin abubuwan da ake kunso a cikin wannan basussukan, to yan kasuwa da duk masu sa hannun jari kawai sun san farashin kuɗin ka zai yi ƙasa.
Na kuɗaɗen da baka da su wanda zaka nemo. Da kai muke zancen Da kai muke zancen bashi a dakta.
Na'am.
Kuma har ma aka zo Najeriya tana ɗaya daga cikin ƙasashen da aka wallafa su a matsayin ƙasashen da ake bin su bashi a duniya.
Na'am.
A wannan kasafin kuɗin na bana, Najeriya za ta ci bashi ko kuwa akwai wasu hanyoyin da za ta bi wajen cike giɓin a na baɗi.
Na'am. A na bana ko na baɗi? A na baɗi, ai kusan ma tun da gwamnatin nan ta zo bata ma yi kasafin kuɗi mai bashi ba, dan ba gibi ba ne ba, wawulo ne shi. Ba a yi kasafin kuɗi mai bashi ba ma kamar na wannan shekara ta 2023 da za a shiga. Saboda kasafin kuɗin da aka ba da ga majalisa naira tiriliyan 20 da biliyan 510, amma bashin da yake ciki naira tiriliyan 10 da biliyan 78. Bashin ya haura kaso 52 cikin 100.
Na'am.
Bashin ya haura kaso 52 cikin 100 na kasafin kuɗin. A iya ce ma ba a yi irin wannan a Najeriya ba tun ma da suka zo.
Ko shi yasa aka sa kuɗin biyan bashi debt service ya fi kuɗin da za a kashe wajen manyan ayyuka. Manyan ayyuka an ware masa dala tiriliyan 5
Bai ma ƙarasa tiriliyan 5 ɗin ba.
Da yan kai. Shi kuma biyan basu suka service din, ba wai biyan bashin ba. Tiriliyan 6 Da biliyan 30.
Da biliyan 310. 310.
Da 300 da wani abu. To ko shi ne dalilin?
Yana ɗaya daga cikin dalilan. Amma shi ka san biyan services na bashi, ai su wannan basussuka da za a ce a shekara mai kama, ai ba a zo ga maganar biyan A kuɗin ruwansu ba.
Ba a zo kansu ba.
A wannan shekara ne da muke ciki, basussukan da aka ci sun ɗara ma wanda aka sa za a ci a cikin kasafin kuɗin. A watanni 6 na farko, abinda aka sa ran za a ci bashi a cikin kasafin kuɗi, za a ci bashi naira tiriliyan 3 da biliyan 100. Shine wanda yake cikin kasafi. Amma a cikin watanni 6 da muka yi na farko, sai da aka ci bashin naira tiriliyan 5 da biliyan 499. Kenan bashin da za a ci sai da ya karu da kimanin naira tiriliyan 2 da biliyan 400. Wannan fa baya cikin abin da aka sahalewa gwamnati ta ciyo bashi. A wata shidan farko an sahale mata ta ciyo bashin tiriliyan 3 da biliyan 100, amma sun je sun ci bashi na kimanin tiriliyan 5.5.
Amma dokta, duk sanda za a karɓo bashin nan, ai sai shugaban ƙasa ya aiki da ta majalisar ƙasa cewa yana so su
Su sahale.
Sahale masa.
Na'am.
Ya ci wannan bashi, kuma ina jin suna sahale.
Suna sahalewa. Amma abin da nake gaya ma, abin da aka sa a cikin kasafin kuɗin wannan ya sha bamban da wancan. Ya ƙaru, bai kamata a ce a wata 6 ba bashin da zaka ci ya ƙaru da sama da tiriliyan 2 a cikin shekara ɗaya. A cikin wata 6 ya ƙaru da sama da tiriliyan 2. Wannan ta sa dole biyan kuɗin ruwan bashi da za a yi na shekara mai kamawa ya zama na yana da yawa. Daga wannan shekara, a wannan shekara kuɗin ruwan bashi da za a biya a cikin kasafin kuɗi naira tiriliyan 3 ne da biliyan 690. Amma a shekara mai kama tiriliyan 6 da biliyan 310. Ma'ana fa ya ƙaru da kimanin kaso 71 cikin 100. Biyan kuɗin ruwan bashi kimanin kaso 91 cikin 100. Ba na manta a shekarar da wannan gwamnatin ta zo, ka dududu abin da aka yi sa za a biya kuɗin ruwa ƙasa da tiriliyan 1 ne, naira biliyan 800 ne da yan kai. A shekara ta 2015 ƙasa da tiriliyan 1. Amma yanzu a tsawon shekara 7 daga ƙasa da tiriliyan 1 biyan kuɗin ruwan bashi sun mai da shi ya kai sama da tiriliyan 6, ya ƙaru da sama da kaso da kaso 600 kenan cikin 100.
600.
Kimanin kaso 600 ya ƙaru biyan kuɗin ruwan bashi. Saboda me? Basussuka da ake ciyowa babu tsari, ba a tunani a kansu, kawai basussukan ciyowa ake.
To mu duba matakin abin da wannan za ta haifar a ƙasa. Tsawon shekara nawa za a iya ɗauka ana wannan, kuma ya abin zai kasance ga tattalin arzikin ƙasa da kuma rayuwar 'yan ƙasar?
Tsawon shekara nawa ana me?
Tsawon shekara nawa za a ɗauka
Ana cin basussuka haka?
Ana irin wannan ɗaumakar, a ci bashi a biya bashi, a ci bashi sama da abin da ake zaton za a samu.
Ina ga mun daɗe ana ba mu irin wannan basussukan, mun daɗe mu kai shekara mai kama. Duk inda aka je shekara ta 2024, me ma baka wanda zai baka bashin ma sai ka nema ka rasa. Akwai ƙasashe da dama yanzu suna nan wanda ba a ba su bashin.
To
Sun riga sun je
Dama tambayar da zan
menene makomar tattalin arzikin ƙasar da kuma su 'yan ƙasar idan aka kai ga wannan wadi?
To makomar tattalin arzikin ƙasar shine a dawo a yi abin da ya kyautu, a yi tunanin hanyoyin samun kuɗin shiga, ba irin yadda suke yi yanzu ba na ƙara ƙare-ƙaren harajin da suke ba shi ba. Yanzu nan a ƙasashen Turai suna cikin irin wannan hali, amma yanzu idan ka je a ƙasar UK, ƙasashen da suke da ake kira UK, Ingila da sauran ƙawayenta, abinda ita shugabar suke magana, hanyoyin da za ta ƙara albashi saboda mai mutane su rinka cinikayya a kasuwa domin masana'antu su farfaɗo, wanda suka rasa aikin su dawo su samu aikin su, sannan kuma da hanyoyin da za ta rage haraje-haraje saboda ta ƙara taimakawa masana'antun, kuma rage harajin shi ma zai taimakawa ma'aikata. Idan da kana siyan abu guda 10, yanzu an rage haraji za ka iya siyan 12, 13, saboda abin da ake so hada-hadar kasuwa ta dawo. Idan ta dawo shine komai zai farfado a tattalin arziki. To mu kuma a nan akasin da ake samu shine maimakon a samar da hanyoyin da za a ɗaga wannan hada-hadar, sai ake tallaftawa al'umma haraji. Wanda da yana iya zuwa yayi siyayya, yanzu ba zai iya yi wannan siyayyar da ya saba yi ba. Farashi ya hau, albashin shi na yadda yake, sannan kuma farashi yana ta hawa hawa a kasuwa. Saboda haka idan kana siyan, misali zan ba da, idan mutum yana siyan misali kwalin makaroni guda 2 a wata, Yanzu saboda farashi ya hawa, albashin kana ne da yake, sai ka da kana siyan kwali ɗaya ko ɗaya da rabi. To kana gaya wa kamfanin makaroni ne su rage adadin yawan abin da suke samarwa. To su kuma da zarar sun zo rage adadin yawan makaroni da suke samarwa, za su rage ma'aikata ne. Idan suka rage ma'aikata, a ma'aikatan nasu ma akwai masu siyan makaroni, yanzu ba su da albashi, ba za su siya ba. Wannan zai ƙara komawa dai su sake ragewa. Haka fa masana'antun suke mutuwa ɗaya bayan ɗaya, al'umma suna ta rasa aiki. Shine abin da yake faruwa a Najeriya. Da hanyar da zaka warware wannan shine ka rage wa masana'antu haraji, ka rage wa al'umma haraji, ka ɗabbaka a samun su. Wannan zai sa kasuwa ta buɗe, sai kaga ana ta farfaɗo da masana'antu, mutane kuma suna ta samun aikin yi, sai tattalin arziki ya dago. To amma mu kuma muna koma bayan haka.
Amma wasu na cewa masana'antun nan suna durƙushewa ne saboda ƙarancin wutar lantarki da tsadar gas. Ina kuma wannan ta fito?
Duk wannan yana daga ciki. Ai ƙarancin wutar lantarki, shi gas a madadin babu wutar lantarki ne ake amfani da generator da suke amfani da gas na diesel kenan ko muke magana, wanda a yanzu yayi tsada. Kuma babban makasudin da ya janyo tsadar shi, cire tallafin mai daga kan gas, kananzir da makamantansu ya rage. Abin da ya rage Najeriya suna ba da nan da shekara 2 da ta wuce kawo yanzu, tallafin kawai iya na man fetur ne. A hakan ma akwai masu cewa me yasa a haƙura da ma tallafin man fetur a yi tallafin gas, saboda me masana'antun su zo su farfado. Wasu kuma suna ga a'a, ai a masana'antun ma akwai masu amfani da man fetur, ƙananan masana'antu misali teloli da makamantansu, su duk da man fetur su yi amfani, masu zirga-zirgar motoci akan cikin gari a daidaita da makamantansu duk man fetur ne. Saboda haka shi ma wannan tallafin yana ba da rana. Ko yanzu a mun yi wannan magana kwanaki a nan cewa a Ingila ma yanzu tallafin kusan duk mai biyan bil na wuta an sa mai tallafin a £400, wanda kimanin naira 200,000 ne. Saboda haka tallafin nan duk ƙasashen bayan kuma sun tallafin nan suke magana yanzu za su rage haraji, suke magana za su ƙara albashi. Shine irin abubuwan da ake sa ran za a yi a Najeriya tattalin arziki ya farfado, amma ba ƙara wa mutane haraji ba. Dan ka ƙara haraji ka anshi kuɗi. Misali yanzu an kai cewa za a yi abin nan a kasafin kuɗi na tiriliyan 20 da wani abu, za a ga cewa kamar ayyukan ne za su karu, amma kuma a zahiri tare da wannan ƙarin babu sabon aiki ko ɗaya, sai maganar kammala ayyukan da aka faru. To yaya za a yi ka ƙara kashe kuɗi babu maganar sabon aiki? Saboda me? Inflation, hawa farashi, kuɗin da kuka sa kun zo kun karya naira. Aikin da tiriliyan 17 nan ta yi a wannan shekarar, tiriliyan 20 nan ba za ta yi shi ba shekara mai kama, saboda an karya naira, darajar naira ta kare, farashi zai sake hawa a cikin wannan shekarar. Saboda haka tare da ana ta ƙara, in muka duba fa sanda gwamnatin nan ta zo a shekara ta 2015, abin nan fa kasafin kuɗin Najeriya fa bai kai naira tiriliyan 5 ba. Bai kai naira tiriliyan 5. Kuma wani abu zaka je ana cewa ana samun naƙasu wajen samun kuɗin shiga, ba gaskiya ba ne. Shekara ta 2015 gaba ɗaya, shekara ta 2015 abin da Najeriya ta samu a kuɗin shiga gwamnatin tarayya naira tiriliyan 2 ne da biliyan 750. Da shi aka yi gudanar da kasafin naira shekara ta 2015. Yanzu a wannan shekarar na ce muku a zango na biyu kadai an samu naira tiriliyan 2 da biliyan 170. Kusan kimanin kaso 70 da wani abu cikin 100 na abin da aka samu a shekara ta 2015 yanzu a zango ɗaya aka same shi. Kenan a shekarar nan za a iya samun kuɗin shiga na gwamnati da ya linka kuɗin da aka samu a shekara ta 2015 kusan sau 4. Kenan kuɗin shiga ba baya yake koma ba.
To mu duba
kuɗin shiga karuwa suke.
Ni abin da zan sa misali mai sa ana misali mun shi gwari-gwari, su kuma 'yan Najeriya suna kallon kamar yadda aka ɗauki tattalin arzikin ƙasar nan shine yawan kuɗi a aljihun gwamnati, amma kuma talaka na ƙasa shi kuma ya kasance an caje shi ba kuɗi a aljihunsa. Wasu abin da suke gwadawa kenan. Za ka ita kuma tana da ƙarfin tattalin arziki da kuɗi a hannunta, amma al'umma kuma suna ganin cewa kullum aljihunsu yana yin ƙasa-ƙasa. Me bambanci a ɓangaren ku na masu tattalin arziki da me ake auna irin wannan, alal misali yanayin, me yake jawo haka yake faruwa?
Abin da yake janyo haka shine abin da muke kira fiscal policy. Shi fiscal policy shine maganar haraji, tattara kuɗaɗe da maganar kashe kuɗin gwamnati. Duk lokacin da ake ƙara haraji, kuɗin da yake aljihun mutane raguwa yake, shi kuma na hannun gwamnati yana ƙaruwa. To.
To abin da ake sa ran idan ta yi haka, kuɗin ya taru, ta iya samar da ayyuka, shine kuma public expenditure, ta iya kashe kuɗaɗen da kuma zai amfani al'umma. To kuma saboda bashi da suke ciwowa da kai kuɗin ƙasa da suke da hawa farashi da ake samu, sai ya kasance ga kuɗin a hannunsu amma value ɗin shi yayi ƙasa.
Ba shi da wata
Ba shi da darajar da za su iya wani aiki ma da zai amfani al'umma.
Ba kima.
Amma wasu za su ce a Najeriya akwai hada-hada, Dakta, ta tattalin arziki. Za ka ga a kasuwanni akwai hada-hada a ko ina ma, duk da cewa dai mutane na kuka na wayo wayo, amma akwai hada-hada saboda akwai yawan al'umma.
Akwai
Amma har abada kullum ana ganin kamar su 'yan Najeriya ba su a kun suna kokawa cewa ba a gwamnati ba ta nuna alal misali irin gudunmuwar da suke bayarwa a tattalin arzikin ƙasa, sai dai kullum alal misali a zancen man fetur, kullum a zancen cin bashi. Suna ganin shi wannan ita hada-hadar da ake yi a ƙasa ba ta da wani tasiri wajen daga tattalin arziki da cigabansa.
Tana da tasiri, amma aya da hada ita ce ma tattalin arzikin. Amma abin da za mu ya kamata mu kula da shi shine, tare da cewa mun yi na yi jawabin cewa kuɗin samun kuɗin shiga na gwamnati yana ƙaruwa, yana da tafiya ne wajen biyan bashi, amma kuma kuɗin da al'umma suke samu fa baya yake je a Najeriya. A zango na huɗu na shekara ta 2020, hada-hadar da aka yi a Najeriya aka samar da arziki, an samar da sama da naira tiriliyan 20 a wannan zango na ƙarshe na shekara ta 2021, a wata uku sama da naira tiriliyan 20. Amma da aka shigo zango na ɗaya na wannan shekarar, abin da hada-hadar da aka yi gaba ɗaya naira tiriliyan 17 ne da biliyan 350. Ta faɗi da kusan kimanin naira tiriliyan 3 hada-hadar ta faɗi. Wannan asara ce da al'ummar Najeriya suka yi, ba gwamnatin Najeriya ba. Kuɗaɗen da suka samu a wancan zangon ba su samu kamar su ba a wannan zangon. So asara ce al'ummar Najeriya suka yi. Da aka shigo zango na biyu, maimakon tiriliyan 17 da biliyan 350 da aka samu a zango na ɗaya, a zango na biyu sai aka samu tiriliyan 17 da biliyan 290. Kusan asarar naira biliyan 60 aka ƙara yi daga zango na ɗaya zuwa zango na biyu. Saboda haka hada-hada da abin da al'umma suke samu baya yake a Najeriya.
Haka.
Ya kamata mu san wannan. Kuma ko da mutum ma bai je ya ba alƙalman ba, yanayin cewa yanzu da yawa mutane ma ba sa iya zuwa su yi noma, ita ce hada-hadar su. Masu zirga-zirga, masu sai da kayayyaki daga wani sassa na ƙasa zuwa wani suna ɗiba, da yawa ba sa iya yanzu. Wannan kaɗai ya kamata kasancewa hada-hada ta ja baya kenan a Najeriya.
To maganar hauhawar farashin nan. Gwamnati kwanan nan an ce ta yi ƙoƙarin ta rage yadda farashi yake hauhawa a ƙasa. Sai bankin ƙasa CBN ya ƙara abin da kuke kira interest rate sama maimakon ƙasa. Shin wannan zai rage hauhawar farashin, ko kuma ta ya ake jin wannan siddabarin zai yi amfani wajen dawo da farashin kayayyaki ƙasa?
To an ɗau tsawon lokaci a Najeriya, duk lokacin da ake son a kula da hauhawar farashi sai su ce za a rage wannan interest rate, za a ƙara interest rate.
Na'am.
Saboda tsari na tattalin arziki ana cewa tsakanin shi alƙalima na interest rate da kuma alƙalima na hawa farashi kaman ba sa tafiya ne bai ɗaya. Idan ɗaya yana sama sai ɗaya ya ƙasa. Ana sa ran idan interest yana yin sama, shi kuma farashi zai rinƙa yin ƙasa. Amma wannan ana duba kuma yadda tsarin tattalin arziki yake, yanayin da yake.
Na'am.
Da yawa abubuwan da muke kama abin da ake kira ne a kwamfuta copy and paste. Mun ga America, mun ga Ingila, mun ga waye sun ƙara interest rate saboda me? Su controlling inflation.
Sun ƙara kamar kuɗaɗen ruwa da bashin banki.
Kuɗin ruwa, eh, sun ɗan ƙara shi, saboda haka mu ma bari mu ƙara. To amma abubuwan da ba ma kula da su akwai abu guda biyu.
Na'am.
Misali yanzu America sun yi ƙare-ƙare ya kai sau uku a lokacin da aka fara samun wani hawa farashin America da kuma sauran ƙasashe na duniya. Amma har ƙare-ƙaren da suka yi har yanzu ban jin ya kai kaso 2.7 cikin ɗari. Har yanzu yana nan a wajen kaso 2.5 cikin ɗari.
Haka ba wai da gudu ake ƙara shi ba, kaɗan kaɗan ake ƙara.
Kaɗan kaɗan, amma duk gama ƙarin ana kaso biyu da wani abu ne. Mu kuma kafin ƙarin ma kaso 13 namu yake. Kaso 11.5 suka ƙara shi zuwa kaso 13. Yanzu an tafi kaso 15, ina ga har da rabi na. Kana da abu kaso 11, interest rate ɗinka kaso 11.5. Na America kaso 1.5 ko kaso 1.9, sai ta ƙara zuwa kaso 2 da wani abu.
Wannan zai sa kai kuma ka ƙara daga kaso 11 ka ƙara yin gaba. Ai tsarin da kuke ba ɗaya ba ne. Mu a nan wannan ƙare-ƙaren interest rate ɗin baya control inflation, saboda sun yi tun kusan shekara 3 suke ta wannan ƙare-ƙaren, amma har yau inflation a alƙalmar hawa farashi sama suke yi a Najeriya. A yanzu ana magana kaso 20.52. Kaga hauhawa yake tare da cewa a shekarar nan sun ta ƙare-ƙaren interest rate. Abu na biyu kuma da muke so da nake so a kula da shi shine duk ƙasar da aka ce kun yi pegging kuɗinku, ma'ana kun danganta kuɗinku da kuɗin wata ƙasa, kamar yadda Najeriya yanzu duk a kasafin kuɗi zamu ce duk dala ɗaya ta Amurka naira kaza ta Amerika, shi ake kira pegging. A wannan sabon kasafin da aka yi duk dala ɗaya naira 435 da kwabo 57. To idan kai pegging kuɗinka da na wata ƙasa, amma kuma akwai bambanci na rate na interest tsakaninku, to kuɗinka kullum yana cikin matsala. Interest rate a America kaso 2 da wani abu, a Najeriya kaso 15. Sai idan interest rate ɗin ƙasashen guda biyu ya zama ɗaya shine za ka iya pegging. To amma mun je muna pegging da dala, sannan kuma interest rate ɗinmu ba iri ɗaya ba ne. Wannan shi yana ƙara damalmala, shi yasa sai ta tunanin me za su yi masu kasa gano me ya kamata su yi, kuma sai su kwafo abin da sai aka yi a can ɗin kuma a nan ba zai yi aiki ba.
Da Allah batun farashin nan dakta a gurguje duk da muna so mu je da wasu sauraro, menene ya kamata yanzu a ce a Najeriya an yi domin a hawa farashin nan a samu sakomi?
To, a kusan su a ƙasashen Turai da na Amerika daga ɓangaren kuɗi ne suke samun matsalolinsu. Shi yasa suke ɗaukan matakin ƙara interest rate. Mu a namu nan Najeriya daga fiscal stance ne, ma'ana ɓangaren haraji da ɓangaren kashe kuɗin gwamnati. A nan matsalolinmu suke. Babu haraji yana mana yawa, ba mu da wadataccen kuɗin da za mu yi siyayya wanda za ta taimaka wa masana'antu saɓaka, ba mu da wannan. Saboda haka abin da ya kamata kamar wani abin da inda gaske suke suna kwafar abubuwa ne daga can direct. Yanzu abin da Ingila nan suka zo da shi, za su rage haraji, za su ƙara albashi. Shi ya kamata yanzu gwamnatin Najeriya ta je ta kwafo, ta ƙara albashin dukkanin ma'aikata yanda ya kamata duba da hauhawar farashi, sannan kuma ta rage haraje-harajen da yake kan kamfaninnika da kuma yake kan al'umma. Wannan zai yi boosting kasuwanci, zai sa kasuwanci ya baka, wanda wannan shi zai taimakawa masana'antu su farfado. Baya ga wannan akwai maganar wuta misali da kai, ba wuta kawai ba, har maganar ruwa, maganar tituna da waye, abubuwan da za su taimaka wa masana'antu su farfado kuma su gudana yadda ya kamata, duk su ne ya kamata ce gwamnati sun yi. Mu da yawa da ke ka ganin tsadar kayan nan, karewar farashin naira, duk abin da za a siyo shi in aka canja dala da tsada za a siyo shi, yana taimakawa wajen hawa farashi a Najeriya. Karancin kayan a kasuwanni da yawa, an hana shigo da kayayyaki, ba ma iya sarrafa su wadatattu, masana'antun da suke sarrafa wasu ma duk sun rufe saboda ko rashin wuta ko ta matsala daban. Ka saboda haka kayan suna yin karanci, ba sa kai adadin da ake da buƙata. Duk lokacin da kaya suka yi karanci kuma a kasuwa, farashin su faɗuwa yake. To abin da ya kamata gwamnati ta yi, ta taimaka a farfado da masana'antu, a farfado da sababbi, mutane su samu aiki. Idan ana yin wannan to za a samar da kayayyaki wadatattu a kasuwanni, wannan shi zai sa farashi sai ya dinga yin ƙasa. Sannan kuma a kare darajar naira daga wannan faduwar da kuma karya ta da ake kai tsaye a cikin kasafin kuɗi, sai gwamnati ta dakatar da wannan, shine za mu iya magance hauhawar farashi a Najeriya. Amma idan za mu kai interest rate ya kai kaso 50 cikin 100, ba zai hana hauhawar farashi a Najeriya ba, saboda matsalar ba daga nan take ba, matsalar daga inda take, ƙarancin kayayyaki da kariyar darajar naira.
Kana jin buƙatar da shugaban ƙasa yi lokacin da ya je taron majalisar ɗinkin duniya na 77 cewa a yafe wa ƙasashe bashi, za ta yi tasiri a wajen ƙasashen duniya duba da irin halin da muke ciki na tattalin arziki? Da an yafe mana, duk da dai hanyoyin da aka ba aka yafe din su ma abin duba ne. Yanzu ba a kai shekara 10 ba an zo ana sake maganar cewa a yafe wani bashin wanda ya kusan ya fi ma wancan na bayan.
Gaskiya abu ne mai wahala a yafe wa ƙasashe masu tasowa ba su suka da suka ci, musamman duba ga abin da ya faru musamman a bayan barkewar cutar COVID-19 a shekara ta 2020. Ai duk an kirawo su, aka ba su dama ga duk wanda yake so a dakatar mai da biyan kuɗin ruwa. Kamar mu a Najeriya, ai biyan kuɗin ruwa nan shine ma babban matsalar, saboda shi yake hana gwamnatin tarayya katabus. Za a dakatar musu da biyan kuɗin ruwa tsawon shekara 2, sai ya zamana duk abin da ka samu za ka gudanar da ayyuka a ƙasar ka. So amma aka ba su, an gindaya musu sharuɗa. Babban daga cikin sharuɗan nan da su gwamnatin Najeriya suke aminta da shi shine a tsawon shekara 2 nan ba za ka ci sabon bashi ba. Su shine kuma gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari sai ga su ba za su iya zama ba su ci sabon bashi ba, suka ki aminta da wancan sharaɗin, suka ki shiga cikin wannan tsarin. Ai da sun shiga wannan tsarin, da tsawon shekara 2 nan har su sauka kenan ba za su biya ko da wannan misali naira tiriliyan 5.5 da suka kashe a watanni 6 na debt service nan, da ba su kashe su ba, da sun yi ayyuka na raye ƙasa da su. Kuma an zayyana musu ma wuraren da ake son su yi ayyukan, irin abin da ya shafi ilimi, lafiya da makamantansu, duk an ba su tsare-tsaren gurin da za su rinka kashe kuɗaɗen. To amma sai suka ki aminta. To kai da baka aminta da wannan ba, saboda me ka gwammace ka ci gaba da cin bashi, kuma yanzu ka zo ka kalle su ka ce su yafe ma bashi? Kai ma ka san magana yafe bashin nan bata taso ba.
Abin ya zo da
Yawwa, ban ki ba. Yanzu sabuwar gwamnati idan ta kafu, saboda idan sabuwar gwamnati ta zo, za su kasance ne ma watakila ko naira ɗaya, musamman ta tarayya, duk in aka yi kasafin kuɗi gaba ɗaya cokan zai tafi ne wajen biyan kuɗin ruwan bashi, za ta zauna babu kokobo. Idan ba ta so ta tafi a irin kadamin da wannan gwamnatin suke, sai su yi abin da ake kira kwamiti na mutane nagartattu da za su je su zauna da wa'innan masu ba da bashin, su nemi sahalewar ko da ba a yafe musu ba, wataƙila a yafe wani ɓangare ko a rage kuɗin ruwan da za su rinka biya, sannan kuma la'alla ko a ɗaga musu kafa ma na biyan kuɗin ruwan tsawon shekara 1 ko 2, wanda a tsawon shekara 1 ko 2 nan sai su yi ƙoƙarin kuɗin da suke samu su faɗaɗa hanyoyin samun kuɗin shiga kafin lokacin da su ci gaba da biyan kuɗin ruwa sun samu hanyoyin da su samu kuɗin shiga mai da dama. Saboda haka ko sun dawo sun ci gaba da biyan kuɗin ruwa, ba zai hana su gudanar da gwamnati ba da yin ayyukan raya ƙasa.
To ina ganin bari mu je ga masu sauraro. Nan akwai Garba na hali kan ba daga jihar Kebbi, ya ce ne mana fatan alkhairi, ya ce kuma da Allah a dakta, ta yaya kasafin kuɗin bana zai amfani talaka, musamman ma ta ɓangaren abin da shafi aikin yi?
Ta ɓangaren abin da ya shafi aikin yi.
Wataƙila ko samar da aikin yi, ya kalli wataƙila wasu hanyoyi da za su samar da aikin yi ga talakawa da ke jin musamman matasa, shine tambayar dai.
To su idan an biya ta tsare-tsaren da suke wannan kuɗaɗe da suke warewa na taimakawa al'umma, sai ka ga cewa kullum koma baya ake samu, saboda ba a gudanar da abin yadda ya kamata ba. Mu sani ba ko wanda za su zo sababbi za su zo da wani sabon tsarin da watakila zai sha bamban da abin da muke gani. Amma dai magana samar da aikin yi gaskiya ba a taso ba ta taso ba, saboda me? Magana ce ta za a yi kasafin kuɗi ma fa babu sabon aiki. Shi kansu tsofaffin aikin da za a ci gaba da su, magana da ake idan farashi ya hawa za a zo ne a yi irin abin da muke ciki a yanzu. A wannan shekarar abin da aka iya fiddawa a wannan watanni, musamman zango biyu da muke ciki, kaso kimanin kaso 69 zuwa 70 aka iya fitarwa na yin manyan ayyuka. To la'alla har wannan kasafin kuɗin ya ƙare, in an yi ƙoƙari a fidda su kaso 60 zuwa 70 na yin manyan ayyukan. To kuma shekara mai kamawa in aka zo a nan ne ma muke sa ran ma za a fi samun matsalar, tunda me nan su akalla suna ta samun sabon bashi ma da suke riƙe ƙasar. In wa'incan suka zo shekara mai kamawa, watakila ƙofar sabon bashi ma ta toshe a lokacin, sannan kuɗin da kake karɓa kuma ba zai iya gudanar da gwamnatin ba. To in ba an yi wannan kwamitin da za a je a daidaita da masu bin bashin ba ma, watakila gaba ɗaya ƙasar durƙushewa za ta yi.
Allah ya kiyaye.
Amin.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
An bala da manyan baki, barkan ku da aiki.
Barka ka dai.
Dan mutanen Barkun ne, Alhassan mai shayi.
To Malam Alhassan, ya shayi?
Alhamdulillah, yana kan wuta.
To Allah ba da sa'a.
Amin sun amin. To tambaya ta ga manyan baƙi. Kasancewar wannan siye-siyen bashi da wasu daga cikin ƙasashen musamman na Afirka suke yi, akwai wani mataki da ake kaiwa ƙasa har a iya hana ta bashi gaba ɗaya, ko kuma kawai dai a bata ce ta kandama har ma durƙushewa ne zai za ta durƙushe kawai ta durƙushe?
Subhanallah. Ya faɗa yi a bayaninsa.
Allah
Ya yi bayani.
Akwai alƙalma da ake duba wanda in ta kai lokacin yawa,
Da fatan za ku tashi lafiya.
To Allah ya sa.
wanda in ya kai lokacin ma to zaka rasa wanda zai baka bashin, kuma dama aka zo nan magana durƙushewa ta zo.
Kamar yadda ƙasar Greek ta yi a can baya.
Yawa, kamar Greek a baya ko Argentina, duk akwai ƙasashe da dama.
Ko Argentina sosai.
To, sai Ishaq Abdullahi ya ce ne mana fatan alkhairi, ce da Allah ina so dakta ya ba wa gwamnati shawara kuma kan abin da ya shafi wato subsidy ɗin nan. Da Allah me za ka ce akan wato ba da me za ka iya ba wa gwamnati shawara akan abin da ya shafi tallafin man fetur daga Ishaq Abdullahi?
Tallafi.
To ni ban ga matsala ba akan ba da tallafin man fetur. Abu ne da ya kamata duk ƙasar da take cikin yanayin da 'yan Najeriya suke ciki akwai buƙatar tallafi. A idan muka duba ko ƙasashen da suke cewa kan mai tallafin, duk lokacin da aka samu wata matsala, misali yanzu idan muka ɗauki kamar UK ɗin, 'yar matsalar nan da suka samu fa mu wasa ce akan wadda muke ciki dama. So idan su har wannan matsala za ta iya sa su yi tallafin makamashi, har duk mutum ɗaya a mai tallafin wajen ana magana a naira kimanin naira 200,000. To idan har za su yi wannan, to mu muna cikin yanayin da ma ya ƙi ƙazanta fiye da yadda su suke ciki. Saboda yan ɗan Najeriya yanzu da zai samu kanshi a yanayin da ɗan Ingila yake ciki yake ta wannan kukan, kai ji za ka yi maka warware baka da matsala. To ashe ya mu maka fi cancanta da a yi tallafi a Najeriya, kuma a ci gaba da tallafin nan har sai wannan yanayin da ake ciki an samu canji, mutane sun samu kansu, kowa yana iya samun abin da zai wadace su, ana yin rayuwa ta inganta, to sai a fara tunanin ragewa ko cire ma tallafin. Idan muka duba fa gaba ɗaya, a nan mun taɓa program da ke nake ce miki gaba ɗaya a tsawon shekara 11 daga shekara ta 1900 da dubu, shekara ta 2010 zuwa ta shekara ta 2020, tallafin da aka yi a Najeriya gaba ɗaya na dala biliyan 28 ne. Amma a wannan shekarun ƙasar Iran ta yi tallafi na sama da dala biliyan 900 da wani abu. Ƙasar Saudiya ta yi tallafi na sama da dala biliyan 500 da wani abu. Amma mu gaba ɗaya 28 ne.
Ta kula da
To tallafin nan ma ba wani tallafin kirki ba ake yi ba.
kula da tallafin ai shine ke mai da tattalin arzikin baya.
Zance ne kawai.
To, akwai ina ganin za ka daga waya Malam Bala dan ba mu da ma sauran lokaci, lokacin namu ya riga ya kare.
To bari a ɗau, to bari a ɗaga wannan.
To ka daga waya ai saura minti ɗaya.
Hello, salamu alaikum.
Salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Yawwa, yayan malam ƙofar na isa jika ga aminan juna. Na ji ba lokaci, bar na tambaya a gurguje.
To masha Allah.
Dan Allah, babu wata hanya da mu ɗan ƙasa za mu iya yi ko mu haɗa-haɗa, misali kamar bawan Allah da na kake masanin komai. Me ya haɗa-haɗa mu tura mu ce dan Allah ka je can wajen maganin abun. A ce duk wani shugaba da ya zo karɓar bashi da yawun Najeriya, tunda 'yan majalisu da an je sa hannu suke, mu ce mu 'yan ƙasa ba mu amince ba, in ku ya karɓa ku riƙe shi, in ya sauka a yasa inda zai nemo kuɗin ku ya ba ku. Wannan abu gaba yake kullum wallahi.
Allah.
Allah mai da ku gida lafiya, ayan malam ƙofar na isa.
To mala ya.
Hanya ɗaya ce kawai dai 'yan majalisu za a yi wa magana, tunda duk ɗan majalisa akwai mutane da yake wakilta, to waɗanda yake wakilta za su iya zuwa su ce mai ba aminta da ka aminta da gwamnati ta ciwo bashi ba nan gaban za a ciwo. In kuma kai mu kuma za mu yi ƙoƙarin tunanin yaya za mu yi mu canja ka, kuma in zaɓen ya zo sai a rinka canja su, la'alla wannan zai ɗora su akan abin da ya kamata su yi.
To muna godiya ƙwarai da gaske Dr. Abdulrazak Ibrahim Fage, Allah saka da alkhairi kuma Allah kara ilimi da basira a madadin shi kan shi da abokin aiki na.
Bala Nasir.
Sai kuma wato wanda ya sada mu da ku Abba Isa Musa tare da Aisha Bashir mai dafa masa, Aisha Bello Mahmud ke muku fatan ku ci gaba da kasancewa da Freedom Radio madadin Malam Ado Idarawa da injiniya da Dala. Bisalam.
Allah cikin su ma hadani.
Duniyar mu a yau, duniyar mu a yau, duniyar mu a yau.
Ya rabi ka salati. Wanda baban faɗi.
Freedom Radio, muryar jama'a. Mita 99.5.
Duniyar mu a yau, duniyar mu a yau.
Duniyar mu za mu ɗauka.
Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Barkanmu da kasancewa da ku a wani sabon shirin na duniyar mu a yau.